Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin takaitattun irin jawabin da shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ya yi a gidan da aka tattauna da shi. Za ku ji furucinsa akan dalilin da ya sa suka fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, da kuma irin yadda Faransa ke son su cimma Nijar da yaƙi, da kuma yadda suke son dole sai sun ga an dawo da tsohon shugaban ƙasa tare da sakinsa, wato Muhammadu Bazoum. A kazalika dai kuma za dai ku ji wasu furuci akan game da sauya fasalin kuɗin Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Nijar, wato kuɗin sabon kuɗin na AES, da dai sauran wasu muhimman abubuwa, da kuma irin ziyarar da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai zuwa Togo, duk dai kawai saboda 'yan Nijar su samu mafita akan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya musu. Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa zai iya ɗaukan komai akan matuƙar idan 'yan Nijar za su sakata su wala, amma banda sakin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da ECOWAS suke buƙata. Ya ce duk abin da ƙungiyar ECOWAS suke buƙata Jamhuriyar Nijar su yi, za su yi, matuƙar idan hakan zai sa su janye takunkuman da suka kaba musu. Amma kuma sai ya fuskanci kamar manufar ECOWAS ɗin ta doshi wani guri ne daban, yayin da take biya wa sojawan ƙasar ta take biya wa ƙasar ta Faransa da kuma wasu ƙasashen duniya gurin ƙara musgunawa Jamhuriyar Nijar. Hakan ne da ya ga ba za su jure ba, yasa suka fice daga ƙungiyar. A sauraro dai, kafin dai mu tsunduma ga sako muku cikakken furucin irin da tattaunan da aka yi da Abdurrahman Tchiani, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ya bunƙasa ƙasashe cikin darajanta juna, sai mu kwana mu tashi wata ƙasa da a can wadda ta biɗi ta wargaje Najeriya cikin shekara 1967, ta biɗi ta wargaje Najeriya saboda man fetur. Wannan ƙasar ita ce za ta ce muna ga mafita, inda muna da nazari mu bi hanyarta.
Ba shi ba.
Ba shi yiwa. To sai mun ka bi hanya wannan. Kwana tashi, kwana tashi, kai dai in takaita ma, sai da ta zo gare mu Niger, mun shiga lalan hali.
Subhanallah.
Inda yaƙin ta'addanci da iko mai milki wannan lokacin, kowa ya sani shi ya yi mai goyon baya, shi ya ƙirƙiro shi kuma don Faransa ta cimma haƙonta, ta cimma gurinta. Hankalinmu ya tashi, mu bar kula da arzikinmu, su yi ta kwasa, su yi ta yasoso. Kai mai ceton rai kana tsaya ka yi tunani da wani arzikin ƙasa, ka gini rame, ka hiddo wani abu, ko ka yi shi sai dai ka yi shi a sace ko a ɓoye, ba don unhwani ƙasa ba. Cikin wannan hali muke, mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu mu lumshe ido mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba.
Sosai.
Mun ka ce to a tsaida, tunda mun lumshe idon ba mu ga kyawun makabta ba, mun buɗe ido mu tsaida wannan iko da ke biɗa ya runguje muna ƙasa saboda Faransa ta cimma haƙonta. Mun ka tsaida, mun ka hamɓare wannan milki. Bayan mun hamɓare wannan milki, Faransa ta tashi kamar kullum wadda ta saba, kamar malami ne da ƴan aji, kuna da alƙalami da littahi, ana gaya muku ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Shi Faransa ta koma yi ma 'yan ECOWAS shugabanni
na ƙasashen.
Shugabanni na ƙasashe, ba 'yan ƙasa ba, tunda 'yan ƙasa su sun gane, shugabannin ma sun gane, to guri gare su. Shi ya sa abin da duk Faransa ta ce kowa sai ya tashi, ba don 'yan ƙasa suke yin shi ba, don cin gashin kansu ne, don kyautar rayuwarsu kawai, rayuwarsu ta rayuwarsu. Kuma ina kaiwa ga wurin da zan kwatanta ma ka gane da haka nan ne.
Na'am na'am.
Ana ta bozagai, ana ta katsayyar gwai, sai an kama Nijar hari.
Dibi fa, ƙungiyar da mun ka ƙirƙira don a kyautata rayuwar 'yan ƙasa, arziki ya bunƙasa cikin darajantawa ƙasashe da mutunci da aminci, sai ta zamanto ita ce, tun da Faransa ta ce a kai ma Nijar yaƙi, Faransa ita ba ta iya tasowa, tunda in ta hi ƙarhin Nijar ko tana tsammanin ta hi ƙarhin Nijar, akwai ƙasashen da sun ka hi ƙarhinta da ba su yarda ta kai ma Nijar hari.
Masha Allah.
Sai Faransa ta bi ta wajensu, su kuma don su cimma nasu guri da baya. Rijejeniya ce an ka yi da Faransa, kuma za ka ganewa da rijejeniya ce an ka yi da Faransa. Sun kai ta biɗa su kamun hari. An ka ce ga mahari. Bayan mun yi juyin milki kwana 3 zuwa kwana 4, an ka taru Abuja. Kana tune?
Haka.
Watan Julai 2023, 30 ga watan Julai, an ka ce a sa muna takunkumi mai tsanani, wanda na taɓa gaya ma shi nan wurin. Iska inda suna da hanyar da za su hana muna iska mu sheɗa mu mutu duka, da sun yi shi.
Sosai kuwa.
To iska na Allah ne. Ɗan Adam bai da umarnin da zai ba iska ya shigo Nijar ko kai ya shigo Nijar. 'Yan ƙasa ma, 'yan ƙasashen waɗannan mutanen, shugabannin nan ba su da umarnin da za su ba su su bi, tunda alaƙanmu ba ta jiya ba ce, ba ta shekaran jiya ba ce, alaƙa ce ta shekara dubaye da dubaye. Sun kai ta katsa yaggwai, an ka aza muna sai kun cika kaza, sai kun cika kaza, duk mun ka amince. Kuna tune da 8 ga watan Desamba sai da na tahi Togo, birnin Lome, na ga shugaban ƙasa wanda an ka sa shi ne wanda ya jagoranci tattaunawa da baya da za a yi. To da sun ga sun gane kuskurensu, yanzu a tattamna. Tattamna nan babu abin da ba su ce ba. Mun ka amince. Na je na ce mishi ya je ya ce musu duk abin da sun ka ce mun amince. Amma akwai abu guda da ba za mu yarda da shi ba, a ce mu saki Bazoum. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Tunda sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari. To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne. Amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba. Mun san da sakin shi mutum nawa a ƙasar waje da sun ka ce sun ƙirƙira gwamnatin ta'addanci tawaye. Suna nan Najeriya, Abuja ta Najeriya.
Na cikin tsohon mutane.
Ikon tsohon milki da mun ka juye. Kenan mun ka ce mushi wannan ka a sa shi cikin nazari. Mun san abin da ya sa mun ka ce haka. Tunda kamar wata guda kan a yi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda ma Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba. Tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai abin da Macron ya ce, kamar kullum, tunda Faransa ce ke cewa a yi a yi, a bari a bari. Su su yi su yi, su bari su bari, ba mu ba. Da mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye. Babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu. Wannan ya wuce. Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi.
Komi muna iya sasanta banda wannan. Dan mun ji kishin kishin, ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili da an ka ta yi, mi ya bado baya, mi ya biyo baya. Wannan ne na farko an ka ce muna su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko, in ba haka nan takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa, wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tunkan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu. Ana kawo mana barazanar yaƙi. Mi ya yi sarwa? Mu kuma kasan muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septamba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su. Dalili na farko shine tsaro, wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi an san abin da zai aihowa. Mun san 'yan ƙasanmu na Niger ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa?
Ba sani.
Dibi ɗan ƙaramin tarihi wa cikin ƙasar Nigeria kawai ne yaƙin da ya yi shekara 3 hiyar da miliyon 2 sun ka mutu. Ƙasa guda nawa za a kasha, miliyon nawa za a kasha cikin ƙasa uku? Mun ka ce wannan bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan shine mahari na farko, dalili na farko da mun ka gani, mun ka ce wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya da ke barazanar kamuna hari. Dalili na biyu shine ma na ka tsaya ka a kanka ɗan adam ka lisa haka gani. Wagga ƙungiya don muna cikinta an hana abinci ya shigo, an kace muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi, mu bi hanyar da ya kamata mu bi, mu je mu sayo ma 'yan ƙasa abinci da magani da abin da duk zai kyautata rayuwarsu. An kame an kulle. Dalili na uku shine arzikin ƙasa ya taɓarɓare. Tun da ƙasashe, in ba da Allah ya sa akwai ƙawancen ƙasashen Sahel ba da aminan arziki waɗanda sun ka gane da halin da muke ciki sun ka goya muna baya, da wani matsayi za ka dibin muke ciki, wani zancen arziki ne za a yi? Waɗannan dalilan duka mun ka ce to mu zo wadda mun kai ba don mu gurfanar da ƙasanmu ba ne don Faransa ta ci gashin kanta. Mun ka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta, mu ba ƙawacen da mun kai na Sahel ƙarhi don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu da kyautata rayuwar al'umma. Mun ka ga matakan da duk an ka bi don a yi maslaha ba a cin musu ba. Mun ka ce to mahita ita ce mu bar wannan ƙungiya, mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje ta musguna muna. Shi an maharin da mun ka hita, kuma mun hita sai illa masha Allah, babu zancen koma baya, sai abin da ya ci gaba insha Allah.
Insha Allah, Allah ya kama muna.
Amin summa amin.
Wannan dai shine cikakken dalilin da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban kwamitin ceton ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ya yi Kan dalilan da ya sa suka fice daga cikin ƙungiyar CEDEAO. Kuma kun dai ji yadda ya bayyana akan cewa har abadan abadina babu mahalukin da ya isa ya sa su su ƙara koma cikin wannan mummunar ƙungiya da ta daina biyo manufanta ta koma tana biyo wasu ƙasashen waje. Haka zalika dai kuma an ƙara tambayan shugaban ƙasar akan maganan sauyin fasalin kuɗin na ƙungiyar AES, yayin da ake sa ran za su daina amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A ce cewa tabbas suna da yiwuwar hakan, amma kuma hakan abu ne wanda dole sai an bi shi cikin hikima da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an daina amfani da kuɗin sefa a wannan ƙasashe, domin tabbas ƙasar ta Faransa muguwar ƙasa ce. Hakan ne ma da ya sa Faransa ke ci gaba da ƙara ziga ECOWAS da kuma ƙara ziga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da yake so ya ga ya raba kan Nijar da Najeriya, duk da kuma ba mahalukin da ya isa ya raba Nijar da Najeriya, domin an riga da an zama 'yan uwan juna, addini ɗaya, komai kusan ɗaya. Don haka menene dalilin da zai sa wasu turawan banza da wofi su zo su ce za su raba mu tsakanin Nijar da Najeriya? Tabbas dai mu ma dai ba za mu taɓa amincewa ba wasu shugabanni su ce za su zo su raba mu. Don rintsi duk wuya, Nijar da Najeriya mun riga da mun san cewa 'yan uwan juna ne. Shin masu sauraro, ko kuma naku tunanin, shin kuna ganin ya dace da Brigadier Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore da su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS, ko kuma kawai kuna kamar irin furucin da Abdurrahman Tchiani akan cewa su da wannan ƙungiyar har illa ma sha Allah, kuna ganin bai dace a ce su sake dawowa cikin wannan ƙungiyar ba? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Kana kuma zuwa anjima muna ɗauke da sauran hirarraki na shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda aka yi kusan sama da tsawon awa ɗaya. Zuwa anjima kaɗan.